صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا ربنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Yan musulmai masu sauraron mu annan majalisi mai tumban albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka, wanda idan ba ku manta ba har yanzu muna nan cikin littafinmu na koyon addini a sauwaƙe na fiƙihu, littafin na fiƙihu don mu koyi addini a sauwaƙe, wanda Malam Abi Muhammad Abdullahi bin Abi Zaid al-Qairawani ya rubuta, wanda a baya mun ji tarihin malam. To bayan haka, bayan mun ji haka, to sai muka tsaya a inda za a ji dalilin da ya sa malam ya rubuta wannan littafi. To kuma a yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya, za mu ji cewa dalilin da ya sa malam ya rubuta wannan littafi insha Allah. Malam ya ci gaba da ce mana, amma ba'ad, bayan basmala da hamdala da salati ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da dai dukkanin abin da ya faru, duk abin da ya faru bayan haka, a annallahu wance Allah ya taimake mu, wa iyyaka da kai ya aba ma tuna a tunasi. Da ya tambayi malam sa malam ya rubuta wannan littafi. Alari ayatu da'ihi, roƙon da Allah da malam ya kasance ke kina malam ke roƙon Allah, Allah ya sa mu iya kiwon ajiya ajiyan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi a gaɓoɓinmu, a jikinmu kenan. To domin cewa dukkan jikinmu, gaɓoɓin jikinmu, mun san cewa su suke aikata abin da Allah ya so ko Allah baya so. To su ne ajiyan da Allah ya a jikin mutum. In ka kiyaye su, shikenan fa ka gama matsalanka a duniya, shikenan ka kuɓuta. To da su ne dama ka yi abin da Allah yake so ko Allah baya so. Har idan ka kiyaye ta akan daina abin da Allah baya so, ba shikenan ba, shikenan ka kuɓuta. To yannan gaɓoɓi su bakwai ne, kuma yadda wani malam yake cewa lisanun wa rajulun summa sam'un wa najirun wa badinun wa farjin summa sabi hal yadi. Cewa na farko lisanin, harshe. Harshe shi na babban matsala. Ka ba kiyaye harshe a farko, a ka kiyaye shi. Harshe babban abu ne. Lokacin da ƙafanka, kaga ƙafa za ta ɗau ta ta tafiya, ta ta tafiya, ta je inda Allah ya hana zuwa, ta yi gidan ruwa, gidan abin da gidan kawai, duk kaga da ƙafanka ne. Ka kiyaye ta akan zuwa nan guri. Amma abin da ake so ka dinga yi da ƙafanka, je ka makaranta, je ka masallaci, je ka inda za a yi nasiha ko a ina ne. To kaga wannan ƙafanka ta yi amfani ana. Amma zuwa gidan kallo, ƙafanka kuma ya haka, ƙafanka a ba shi ake so ba. Ka gani ko ka dinga bawa kallo da ƙafa kai na ai ka iya. A'a, iyakan dai ka je masallaci, ka je makaranta, ka je can, ka je can da ita, ba dai abun banza da ita. Ka kiyaye ta. Na biyu kenan bayan haji. Sun musamman sannan jin ka ka kiyaye shi akan ya daina jin abin da Allah ya hana shi ji. Ka je ka ga mutum kan faɗan salihi, gan shi yana sa iya fis, ashe da zaka ci a to za mu je na siyan da wane yake ji na malam wane ne, sai ka je waƙa. To ka ji abin da kai zaka dinga jin alƙur'ani, kana jin nasihan malamai. Kama ƙila in kana so ka ji a ce maka ka ji nasihan malam wane, ai abin da kake idan ka ji sai ka buɗe.
Idan kana jin nasihan shi, amma kuma sai ka ƙi ka zo kana sa iya bisa kai kana jewa abin da aka hana, to ka gani ai ba amfanin kunnen kenan, tunda ba dan zaka ji karatu da shi ba ne. Ci karatu da shi, ka je ka ji nasihan malamai da za su yi, kaga kunnen ka a nan yayi amfani. To ka gani shi ma ka kiyaye shi ya daina jin gulma, to da abin da Allah yana da kunnen ka. Kaga ka ce uku wani jigan da ganin ka, kiyaye ganin ka, ka kiyaye shi ya daina ganin abin da Allah ya hana shi gani. Ajnabiyatin ɗin da ba taka ba, kiyaye ka daina kallo kawai. Kuma ka gani juya canza hanya, ko ka wada ido ka ci gaba da tafiyan ka kawai. Kaga ka kiyaye ganin ka akan ganin wannan Allah ya hana, to kama kawai sai ka. Amma kallon alƙur'ani ko kallon littafin za ka yi sati za su wannan gari ka kai ba hana ka ba, za ka iya ka yi research ɗin ka dudduba ka ga abin da kake so. Kuma wata matsalar ne ka duba ka gani, to ka gani. Ga alƙur'ani kuma kallon alƙur'ani ma magani ne ga idon ka kai ma ɗin. To kaga wani duka kiyaye shi, ka kiyaye shi daina ganin abubuwan banza, yana ganin alkhairi kunnenka, idon ka kenan, ki dinga ganin alkhairi abin da ake so kenan. To abin da ake so kenan wa baɗina to kuma cikinka shi ma ka kiyaye shi, kar ka dinga tusa mishi abin da ba naka ba. Kai ta cin haram, kai ta cin haram, sai ka kai ɗan kana cin daɗi, kai a wajen daɗi abu ba naka ba kuma ka dinga ci da cikinka, shi kuma yana jin daɗin ci. A subhanallah, to ka gani ka daina wannan da cikinka, ka kiyaye cikinka ba. Wa farjin da farjinka, ya daina aikata abin da Allah ya hana yi. Sun masabi a hallaci na uku kuma shine hannu, shi ma wani babban abu ne. Kaga da farko harce wanda cewa shi ma babban abu ne, sannan ƙafa, ga kuma ji, ga gani, ga ciki, ga farji, sannan hannu. Hannu babban abu ne shi ma ɗan shi da ji. Shi fa za ka je idonka zai ga abin, in ya gani ƙafa kuma ta samu ta ɗauko ta ɗaɗɗauko ta gani, shi kuma hannu shine mai ɗauka. Haka shi ƙarshe komai dai shi yake yi, komai aka gama hannu ake yi. Amma ka je wani abun ka gani kana so ka taɓa, kai nan kai na idon ka ya gani ƙafa ta ɗauka, a ƙarshe mai zai aiki hannu kuma kawai sai ɗauka abin da yake so, shi kenan fa. Ka gani kai kuma sai ka kuma a ciki cike ci abin da ba nashi ba, kaga sai ka kiyaye haka. Amma kuma duk a cikinsu ba abin da ke saurin kai mutum aljanna, musamman ba abin da ke saurin kai mutum wuta kamar harshe. Harshe ka kiyaye shi, babban abu ne shi. Yanzu yanzu cikin minti ɗaya ba ƙaye-ƙaye ba tsaitsaye, minti ɗaya zai sa ka furta kalmar da Allah ya yarda da shi ka shiga aljanna, shikenan. Kuma a minti ɗaya yanzu yanzu har zai iya sa ka furta abin da Allah baya so ka shiga cikin wuta. Ka gani wani ka kiyaye shi akan haka, ya dinga faɗan abin da zaka shiga aljanna kai da shi. Ka lizanta shi dole dole, dinga zikiri da dinga alƙur'ani, yana karanta alƙur'ani, yana ambaton Allah, to kaga ka kiyaye shi, shikenan ka gama da halci. Dan halci babban abu ne. In muka ce mu za mu lura mu duba, za mu ga cewa halci ma kamar ai shi rabin ma mutum ne. Idan aka ce za a ɗauka, za a ga kamar ce rabin mutum ne. Domin cewa malam yana cewa ne lisan fata nisfin wa nisfin fu'aduhu walam yabqa illa suratul lahma waddama. Cewa lisanul fata nisfin wa nisfin fu'aduhu, cewa jikin fa mutum rabin jikinka shine harcenka, harcenka ɗaya ɗauke rabin jikinka tas, wa nisfin fu'aduhu, rabin kuma shine rai. Kaga an ma raba kawai, harshe rabi, rai rabi, su ne suka gama jikinka. Sauran kuma da ake ganin kawai walam yabqa illa suratul lahm waddam, sukan ake ganin kawai dai naman jiki ne da jininka su kenan, amma dai duka jikinka rabin shine harshe da kuma ranka. Kunci in ka kiyaye shi ba shi kenan ba, ka kuɓuta aikata abubuwan banza. To ka gani me yasa za ka dinga ka ga mutane kaci kaci, kai ba za ka iya shuɗe bakinka ba ne wai kai shuɗu da shi, sai dole ka yi magana ne. In dai ka san ba ma alkhairi za ka faɗa ba, to sai ka shuɗe bakin kawai ka ƙale. Amma alkhairi ne faɗa wani ya amfana. Amma ga mutum ya ta yan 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 ya ta tuwa bai ma san me yake cewa ba. A je a ce wai kai ka ce kaza ce, ƙarya ne, ni ba ni da ni aka yi wannan abu ba ni ba ne. Kuma a je a kira shi su ce kai ne a lokaci kaza a guri kaza.
Kaga da baka ce ba za a same ka aka kuɓuta. Shirin ma da kai hikima ne. Don cewa manzon Allah ce asimtu hikmatin wa qalilun fa'ilu. Shiru hikima ce ma, kaga sai ka yi shi, sai ka shirin ka kayi hikima kuma ka bi magana manzon Allah. Ka gani maganan dole ne kai, sai dole ne. To in fa Allah ya kiyaye ka da wa'annan abubuwa shikenan, ka dunnan ka lahiran kawai an kiyaye ka ne. Don manzon Allah ya ce ne wani uke shir zabzabihi wa laqlaqihi wa qabqabihi faqad uke shir dunya wal akhirah. To duk wanda Allah ya kiyaye shi daga sharrin farjinsa shine zabzabihi kenan, wa laqlaqihi da kuma sharrin bakin saltin shi, wa qabqabihi da kuma cikinsa, wanda Allah ya kiyaye shi wa'annan abu a ai faqad ukiya sharru dunya wal akhirah. Allah ya gama kiyaye shi daga sharrin duniya da lahira, da ya kai aljanna da shi. To mene wahala? Ka kiyaye shi kai ka zumta shi, hajjanka ka kiyaye shi dinga ɗan alkhairi, poison ka kiyaye, cikin ka kiyaye shi, hannunka komai naka gabobin nan duk ka kiyaye. To mene abun wahala ana? To kai lizumta wanne da zaka yi, wani zai ga kai shi fa aiki ne, yin sai dole dole dole, ai wahala da kai ne kawai ciki an zai ga shi wahala. To ka gani, amma da za ka lizumta shin sai ka samu babban abu, ka za ka ma ka fi jin daɗi. In dai ka lizumta shi ka fi sabawa da haka, sai ka ji ka fi jin daɗin shi. To wanda kai shi kai dama manzon Allah ce mun jai simtu hikmatun qalilan fa'ilu, sai ka bi kai maza, sai ka bi maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sannan harshe da muke gani bakinka shi yake zuwa yana dama, da kai zai yana dama. Da a ce baka faɗa ba za ka yi nadama ba, amma idan ka faɗa a ce kai kai kaza, ka ja ma kanka kai ta cewa ba kai ba ne, kai ka ce kai da ma ban yi ba, da ma ban yi ba, ki tin dama da ma baka yi, da ma baka yi ba, kamar da mutum yake ba. Amma shi mai ta'alimu shi kuma abin da ya faɗa shi ne ma inna demoto ala sukuti magata wala kanna demoto ala kalami mirara, cewa ma inna dimtu ala kalami magata. Imam mai talim ya ce ni dai ala sukuti magata, ce Imam mai talim ya ce ni dai ban taɓa yin nadama wai na shiru ba, wai da a ce ban yi shiru ba. A'a, wani shi zai ga kai da ma a ce ban shiru ba, da ma a ce na faɗa, da ma a ce ban shiru ba. Kuma abin banza ne, ƙila an ce ka faɗa kaza za ka ba da cizo fa, za ka ba da citta, shi ma ƙila an ce za a ɗan bashi ɗan wa'annan abun a jihu, sai kuma ka je ta kai da ma na faɗa Allah da abin da zan samu sai ya wuce iyaka, kai ta nadama wai dan baka faɗa ba. A ai shi mai ta'alim ya ce shi bai taɓa nadama wai dan ya yi shiru ba, wai ya ce da ma bai shiru ba, bai taɓa nan ba. Amma ko shi dai yana yin nadama saboda maganar da yake yi. In yi magana shi har nadama nake ya ce da ma bai magana ba, da ma ban ce ba. Amma bai dan ya yi magana ce da ma bai ba, a taɓa nan ba. Shi dai iyakan yana nadama akan da a ce bai yi maganar nan ba, wai dan bai ce da ma bai ba, bai taɓa ba. Shi iyaka kullum aiki yake yi da ya dinga shiru shi ma ɗin, shi ma mai ta'alim kenan abin da shi kawai yake ganin kenan. Shi bai taɓa nadama akan haka. To haka kai ma ake so ka zama. Kai ma ɗin ka zama haka, ka zama kana nadama ne akan cewa shirinka, ka dinga kana nadama da ma a ce ba kai ba, haka ake so kai ma ka zama. Kuma sai ka kama kanka, kai yanzu ba za ka ƙara ba. To kaga abin da ake so kenan. Kuma abin da ake so da mutum shine ka san abin da za ka furta, har abin da za ka faɗa ka sani, domin kada ka je ka dinga faɗa furta abin da baka sani ba. Kar ka je kai ta kace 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 kace, a kama ka a ce kai kace kaza, ka ce ba kai ba ne, ka ta cewa ba kai, ka ta cewa ba kai ba ne, ka gani. Wanda ka kiyaye ma ka daina faɗan, to shikenan fa. To domin shi Imam mai ta'alimu wasiyan da yake mana kenan, kamar yadda ya ce o sai ka fe na zame kalami bi kamsatin yan kwanta lil musai shafi a mudi'a la ta gafala zababa kalamu bi kamsatin wa buktuhu Wal kayfa wa kam wal makan jami'a, duka san wa'annan. Cewa usika fi nazmul kalami bi khamsati ta'lim, ya ce ina maka wasiya da abubuwa biyar. Wannan abubuwa biyar in dai ka kanta fa za ka bi magana na, wasiyan da nake maka kenan, in za ka bi ka kiyaye su. To daga cikin su shine, daga cikin wayannan abubuwa biyar ɗin, na farko shine ka san lokacin za ka faɗa. Kuma aka faɗa kalli lokaci, ko ka ce ah mai zan ƙarfe nawa, a ce ai ƙarfe kaza ne, sai ka ce to sai ka yi maganan ka. Maganan za ka yi, ka san adadin maganin za ka faɗa, ka san nawa ka faɗa. In ƙara ko wani ya ƙara maka da ƙarin shi da wasu suke yanzu ƙarya ke ne ya ƙara maka da abin da baka ce ba. In an je sai ka ce gaskiya kai kaza da kaza ka ce ɗaya biyu kaza iya kaza, na ce ne na je na yi kaza abun kaza. Kada ka ce ni ban ce na yi kaza ba, ni dai ga iya harafin da na faɗa. Ka san adadin su da wurin da ka faɗa, kusa da shago ne ko kusa da makaranta ne ko ka wasu ma'ana ne a kusa da masallaci ko a kusa da kasuwa, duk inda ka yi ka tabbatar ka san makanin da kake faɗa, wani guri ka faɗa. Jami'an duk ka san wannan lokaci da adadin magana da ya ka faɗa, wai har ma saboda me yasa ka faɗa. Kawai wani kai a ganin ka wannan ba abun yin haushi ba ne, shi kuma ya haushi. Dan ba ka ce kai ka faɗa ne saboda fa kaza, kai kawai dan kaza ka faɗa, ka samu hujja. A ce auto ai mun sha kaza ne ta fito, ka ba da hujjan ka ce kai fa kana ganin kaza ne, amma ba san dalilin magana kai ke dinga yanko magana, ai ba amfanin ma to magana. Da a ce ka san in dan wani abu ne ai sai kai, amma ka san mai dalili ba, ba dalilin faɗa, kai ba dalili sai ka dinga magana, to me amfanin magana? Ai gwanda ka shu, to ka san dalilin da yasa ka faɗa da wurin jami'a ta su duk ka san su. Dan ko an kama ka a ce wani ya ce kai kaza da kaza da kaza, ka ce a'a ni wuri kaza ne, ƙarfe kaza, lokaci kaza, harafi kaza, da wurin da na yi, da dalilin da yasa na faɗa, na faɗa ne don ka duk ka san wa'annan, in ji malam Mita Aliyu. Sannan kuma sannan wasiyan da kuma malam ke ƙara mana shine ka dinga kiyaye dai wa'annan gaɓoɓi naka, jinka, harcenka, kuma sannan ka dinga riƙo da haƙurin da Allah ya kasance ya yi zuwa ga gare ka. Duk abin da wannan shi ma Allah ya kasance ya sanya a gare ka amana ne, to kai ka riƙe kai ma ɗin. Kai ka suka ce domin kai fa mutum kai ka amsa da cewa za ka bi, to kai ka bi, tunda Allah ya sa su kai a jikinka amana ne. Domin dabbobi, domin cewa idan mu lura za mu ga cewa sama Allah ya tambaye ta za ta yi, ce gaskiya tana da wani ba za ta iya ba. Ƙasa za ta yi, tana da ganin ba za ta iya ba. Dawatsuna za ku iya, a'a. Mutum za ka yi, zan iya, ba matsala zan iya. Kun ga mutum shi ya ce zai iya. Kamar yadda Allah ya ce inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Kaji mutum sama da ƙasa sun yi wani suka ce a Allah ba za mu iya ba. Na wasu na gaskiya Allah ba za mu iya. Mutum da wuri ma shi kai zai iya ne. Tun da kai wani alƙawari to bi ajiyar da Allah ya yi ka yi su kawai. Jin ka ka kiyaye shi, ganin ka kiyaye, haccen ka ka kiyaye. Kamar yadda mami bibiya bukatin musulmi yake cewa wasaunon ka son an sai ma hana ka saunin lisani anin nodke bi fa innaka inda istima ilhana shari kulli qa'ilihi fantabi. Cewa wasaunuka sun asima ilhana ka saunin liƙa'ilihi fantari ka saunin lisani ala na daƙibi. Cewa ka kiyaye jinka in sha ga jin alfasha, ka kiyaye kunninka da jin wannan abu. Yanda kake kiyaye harshenka bisa daina furta komai, haka za ka kiyaye shi ma jinka. Ba ka dinga jin alfasha ba, Kana jin abubuwan da Allah ya hana ji da kunnen nan naka, kiyaye shi. Yanda kake kiyaye fa harshen ka, shi ma ba ya ƙala harshe ba ne na faɗan abin da bai san bai taga da taga, shi ma fa ka kiyaye shi. Duk haka malam ya kasance mai getin musulmi na yake wani bayani da shi. Ka kiyaye duk wa'annan jinka, yana kake kiyaye harshen ka, haka za ka fi kiyaye shi ma jinka. Ka kiyaye su akan jin alfasha, harshen ka ka hana shi kuma daga jan harshen ka ya daina faɗan abin da Allah ya hana faɗa, ka kiyaye shi. To kuma duk wa'annan abubuwa suna daga cikin ajiyar da Allah subhanahu wataala ya yi a jikin mutum. To saboda jan abin da ya faru, ana za mu dakata to da ƙarancin lokaci. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammad ya rabbana.